Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 16. Tuntuni ta riga ta saka wa kanta wani negative thought haka akan dashen cikin. Mama in ta tuna ɗan Zayyan ɗinta na farko a duniya, haihuwar babbanta na fari ɗan dashe ne, sai ta ji gara ma bai haifa ba. Yawan ƙorafin mama akan rashin halaccin IVF ya sa Zayyan ya sake bazama neman fatawar malamai mabambanta, amma kamar can baya har yau bai ji fatawa sahihiyar da ta haramta shi ba, sai dai malamai su ce surrogacy shine haramun. Wata ta ɗaukar mace cikin da sperm ɗin mijinta ta haifar mata ɗan saboda ita ba za ta iya haihuwa ba shine haramun. Amma a duka binciken da ya yi na addini akan IVF ɗin, amsar da yake samu shine IVF is permissible in Islam with the condition that it involves the gamete of the married couple and adheres to the sanctity of the marital union, aligning with Islamic principles of lineage preservation. Ma'ana, dashen haihuwa ya halatta a Musulunci bisa sharaɗin cewa ƙwayayen haihuwar da za a yi amfani da su su kasance na ma'auratan ne don a kare martabar aure da samar da zuri'a tsarkakakkiya kamar yadda dokokin Musulunci suka tanada. The IVF Mother. A wani lokacin da cikinta ya shiga watanni na 8, Zayyan baya nisa da gidansa, haka duk inda ya je Safiya na ransa, baya awa biyu bai kira ta a waya don tabbatar da lafiyarta ba. Tun cikin na da wata 7, Zayyan da Safiya da taimakon yayarsa Zubaina sun gama tanadar duk wani abin da jaririn zai buƙata. Shi da yaya Zubaina suke shirye-shiryen su ba tare da sun saka Zubaida ba. Har fida da gadon baccin jariri yana nan sun ajiye a cikin ɗakinsa, kuma komai suka tashi saya sai sun zaɓo ajin farko na 'yan gatan jarirai. A ranar da cikin Safiya ya shiga watan haihuwa, ba yadda Safiya bata yi da Zayyan ya maida ta Ɗandume ta haihu a can ba, ya kafe ya ƙi amincewa. Ya ce, "Kina wasa ne ke ma yarinya. Ya kamata ki san cewa you have to take extra care of this baby, tunda dai kin ga da yadda Allah ya sa aka same shi. Ba zan bar ki ki koma Ɗandume haka kawai in je ki yi haihuwar gida ba. Lallai sai a asibitin da ake kula da ku a nan tun farko zan bari ki haihu. In ya so Ammi ta kawo wadda za ta kula da ke gidan nan. To wannan kuwa ba zan ƙi amincewa ba. Hankalina ma zai fi kwanciya in ya kasance muna tare da koyaushe, fiye da ina nan nesa ko kuna can Ɗandume." A can gidan su Safiya, Ammi tuni ta soma haɗa kayan haihuwa, su yajin jego, garin yin kunun kanwa da kanwar kanta duk ta tanada da sauransu. Haka ta haɗa su rankatakaf ta ɗaure, jiran haihuwa kawai take. Da EDD ɗinta ya rage saura sati 2, shi da kansa ya roƙo Ammi ta ba su mai zaman jego. Sai Ammi ta ce Saba da Rayya su shirya su koma Abuja su taimaka wa yayarsu. Dan masha Allah 'yan matan Ammi sun horu, ba abin da ba su iya ba. Har Raiha autarsu ta girma, Ammi bata san komai na hidimarta da renonta ba. Saba da Rayya ne suke yi reno da hidimarta. Haka in Anti Dije ta haihu su suke mata komai da babba ke yi wa mai jego har da saka ruwan wanka. Haihuwar Safiya daban ce da sauran haihuwa, shi yasa iyayenta ba su takura ta dawo gida ta haihu a gabansu ba. Zayyan daga baya ya yi wa su malam bayanin IVF na asibiti aka yi mata, kuma malam a matsayin shi na babban malami bai yi challenging IVF ba, ya dube shi ta kowace fuska ta addini bai ga inda ya zama haramtacce ba. Don haka ya bi su da addu'a da fatan Allah ya sauke ta lafiya. Yanzu ma Saba da Rayya da ta tura wa Safiya tana da tabbacin za su iya, shi yasa ta turo su tunda Anti Dije ba za ta bar gidanta ta je jegonta ba. Amma hankalinta baki ɗaya yana kan babbar 'yarta mafi soyuwa a ranta, Nana Safiya. Da murna da ɗoki sosai su Saba suke shirin tafiya Abuja, don kwata-kwata tun komawarsu Safiya can bai fi sau biyu suka taɓa zuwa gidan yayar tasu ba. Shi ma dubiyarta suka je da bata da lafiya. Na farkon kuma sun je ganin gidan ne, sanda za su koma can da zama. Malam baya barin su sam, don kowacce da maganar aurenta a kanta, in ka ɗauke Raiha autar Ammi. A motar haya su Rayya suka tafi Abuja su biyu. Tun kafin su iso Safiya ta ware musu ɗakin da za su sauka cike da ɗokin ganin ƙannenta. Ta ajiye musu duk abin da ta san za su buƙata. Saba dama ta fi Rayya baki, kuma ta fi duk sauran ƙannenta faran-faran da jama'a. Tunda Zayyan ya je ɗauko su a tashar Jabi, tana gidan gaba, Rayya na baya. Shi da ita suke hirar tsokanar juna a cikin motar. Zayyan yana tsokanar ta da amaryar robar shi ta zo bikon shi, ta ga baya zuwa zance yanzu. Saba ta ce, "Haba dai in zo bikon ka, na dai zo taron ɗana wallahi, kai ma ka san ka yi min tsufa yaya Zayyan." Zayyan ya kama baki cikin dariya da mamaki ya ce, "Rayya, yaushe 'yar ƙauyen matar nan ta kile haka?" Rayya dai dariya take tana jin su. Saba ta ƙara cewa, "Saboda Allah Rayya, ni da nake da zarbaɗeɗen saurayi irin Jabir a gefe, yaro matashi mai jini a jika, ɗan late 20s, me zan yi da yaya Zayyan? Wannan kayan tsufan ai sai na Safiya." Tunda su Saba suka zo gidan suke wani irin kula da Safiya da komai na kulawar gidan ya koma wuyansu. Ko tsinke ba sa bari ta kawar, ko abinci ta ci nan za su kawo mata ruwa ta wanke hannu daga zaune. Zayyan kuma ya wadata su da kayan daɗi suke ta fama. Duk fitar da yayi ya dawo sai ya riƙo musu abin motsa baki, musamman Rufaida yogurt da Rufaida shawarma da pizza ɗin Domino's da suke matuƙar so. Yanzu kam kowa ya ga Sofi ya san ɗan cikinta ya gama duk wani shirye-shiryensa na isowa duniya.
Safiya ta fara wata irin naƙuda mai matuƙar wahala ranar wata Litinin. Zayyan baya gida, ya je supervising ginin wani sabon estate da yake gina a unguwar Jafi. Kasancewar tun da watan haihuwar Sofi ya kama baya yarda ya yi nisa da tsakiyar Abuja. Saba ta kira shi a waya ta gaya masa ya zo su tafi asibiti, Anty Safiya fa ta fara naƙuda. Nan da nan inda yake ya kira asibitin ta suka tura motar su ta ɗauko su daga gida. Shi kuma ya bar komai da yake yi a Jahi ya karya kan motarsa ya yi kwana zuwa asibitin. Suka iso kusan a tare da motar asibitin da ta ɗauko su Safiya. Har da shi aka haɗu aka gungura gadon Safiya zuwa ɗakin haihuwa. A cikin awannin da ba su gaza 3 ba Safiya ta haifo santalelen yaron ta namiji mai kama da shi sak akan idanunsa, kanta bisa cinyoyinsa, yana mai taya ta nishin haihuwar cike da tausayi kamar tare da shi suke lebo. Yana karanto addu'a yana tofa mata. Ganin halin da Safiya ke ciki a wannan lokacin ya ƙara masa son mamansa Hajiya Fatu. Yau ya yarda haihuwa ba ƙaramin al'amari ba ce ga mata. Gashin kanta ya wargaje akan cinyoyinsa yana supporting ɗinta da kalamai na ƙarfafawa. Bai gushe ba yana mata addu'a har ta haifo masa ɗan ɗan liti kuma photocopy ɗinsa. Bulelen yaro lafiyayye mai kama da shi sak. Amma me likitoci sun yi sun yaron ya yi kuka bayan isowarsa abu ya faskara. Zayyan sai ya rintsa idanunsa a hankali daidai sanda tunaninsa ya zo nan, yana mai tuno kyakkyawar fuskar jaririn da ya gani a ranar. Ɗansu shi da Sofi, sai ya ji komai na memories ɗin wancan lokacin ya dawo masa, wato lokacin rayuwarsa daga shi sai Safiya a gefensa. Amma a hakan ya daure ya ci gaba da tunano al'amuran da suka gabata ɗin, a ƙoƙarinsa na nemo maslaha da warwara, waɗanda duk ba masu daɗin tunawa ba ne a gare shi. Abin kunya da baƙin cikin da ya fi kowanne girma a gare shi shine daga mama har yaranta duka aka rasa wanda zai zo ya duba Safiya a asibiti, balle su jajanta ko yi musu ta'aziyya na yaron da suka rasa, alhalin sun fi kowa sanin halin da suka shiga da wahalar da suka sha akan cikin wanda ba za ta lissafu ba kafin samunsa. Da wanda suka sha bayan samuwar shi, in ka cire Yaya Zubaina da ta kira su a waya, ta yi ta lallashin su ta kuma tunasar da su muhimmancin yarda da ƙaddara da tawakkali akan jarabawar Ubangiji. Saboda baban Muntaka baya barin ta tafiye-tafiye sosai, amma ƙwarai ta so zuwa har Abuja ɗin, har lokacin Zubaina a garin Kano take aure. Kullum sai ta doko musu waya ta bata lokaci ta lallashe su, tana tunatar da su muhimmancin yin haƙuri da tagomashin da Allah ya tanadar wa waɗanda suka rasa 'ya'yansu suna ƙanana. Ta ce kada su sa damuwar hakan a ransu, Allah da ya ba su wannan ɗin a lokacin da suka riga suka fidda rai da samun haihuwa, shi zai kuma ba su wani ko ta IVF ɗin ne cikin ƙudura da buwayarsa. Daga shi har Safiya a wannan ɗan tukun kusan zautuwa suka yi a zuci da zahiri, saboda duk wata soyayyarsu da burinsu da ƙawar zuciyarsu ya koma ne ga zuwan bebin nan duniya. Sun gama tanadin irin tattalinsa da za su yi cike da soyayya da ƙauna na iyaye da kuma tarbiyyar da za su ba shi duk sun gama tsarawa. Kai har makarantar da za su kai yaron sun zaɓa tun bai zo duniya ba. Ƙwarai su kaɗai suka san irin wahalar da suka sha kafin Allah ya ba su shi ta hanyar IVF ɗin, da irin spending ɗin da suka yi akan samuwar cikin da rainonsa. Haƙiƙa tattalin arzikinsa ya girgiza akan haihuwar beban nan da shirin tarbarsa. To ina ruwan Allah, kana naka shi ma yana nashi, kuma nasa shine gaskiya. Duk jarabawar da ya yi nufi ga bayinsa shi ya san ladan da ya tanadar musu a kanta, zai kuma baiwa bayinsa wannan ladan a duniya ko a ƙiyama. In ka ga wannan ma'auratan a wannan lokacin na makokin jaririnsu sai sun yi matuƙar baka tausayin da nan da nan zai saka ka zub da musu hawaye, domin sun rasa duk wani karsashi na jikin ɗan adam da kuzarinsu na cikin gida da waje. Can za ka hango su tsakiyar makeken gadon su manne cikin jikin juna suna faman sauke ajiyar zuciya, ba mai iya baiwa ɗan uwansa baki, ba mijin ba, ba kuma matar ba, ba mai iya lallashin ɗan uwansa koda da kalmar sannu ta fatar baki ne. Wannan ya faru bayan an sallami Safiya daga gadon asibiti ne. Babban ɓacin ransa yadda mama da su ya Zubaida duk suka yi shakulatin ɓangaro da su, abin ya yi matuƙar bashi mamaki. Bai yi zaton ƙiyayyarsu da Sofi ta kai haka ba, tunda in akan haihuwa ne ai gashi ta haifa musu, Allah ne bai bar shi ba. Tun daga lokacin ya fahimci ƙiyayyarsu da Sofi maras dalili ce, amma ya zai yi? Abin ya tsaya masa a rai ƙwarai, ya san tun fil azal jinin mama bai haɗu da na Sofi ba, amma bai taɓa tunanin abin ya rikide zuwa tsana tsagwaro irin wannan ba, har a gun ƙannensa da babbar yayarsa, da har za ta ɗau ciki watanni 9 ta haife ɗan babu rai, amma su kasa ko jajanta mata, su kasa zuwa, su kuma kasa kiran waya. Wannan abin ya tsaya masa a rai fiye da zaton su. Abin da bai sani ba, tun daga lokacin da Safiya ta yanke shawarar yin dashen haihuwa saboda gorinsu da tsangwamarsu, daga lokacin ne kuma ta samu rashin son da suke yi mata ya rikide ya ƙara matsayi zuwa tsagwaron tsana. Dama kuma sun sha alwashin ko da ta haifi ɗan da rai, tunda ta hanyar IVF ne ta samu cikinsa, ba za su taɓa riƙa mata shi a matsayin ɗa kamar sauran 'ya'yansu ba, kuma jikokin Baba Bello ba, sai dai ta kai Ɗandume su Alaramma su goya mata. Bai manta da lokacin da ya kira mama ba, tun suna asibitin da Safiya ta haihu kafin a sallame ta, ya gaya mata Safiya ta sauka amma yaron ko shura bai yi ba.
Ba. Ya sa hankaci ya tsana idanunsa ba tare da mama ta san idonsa ruwa yake fiddawa ba. Buɗar bakin mama sai cewa ta yi, "Yau dama wannan ɗan nata irin sauran 'ya'yan mutane ne da za a zaci zai dole zai rayu. Dasa mata shi fa aka yi ta ƙarfi da yaji, to me abun mamaki ko damuwa don ya zo babu rai? Shin in tambaye ku, ku duka kai da Safiyar, wai ana yi wa Ubangiji dole ne akan abin da bai ga damar bayarwa ba? Matar nan taka Safiya juya ce baffa, na ƙara faɗi gaskiya juya ce, ku yarda ko kada ku yarda kuma ya rage naku. Da za ta haihu da tuni ta haihu kamar yadda kowace mace ke haihuwa naturally. Idan ka sake yarda aka yi dashen haihuwar ɗa da maniyyin ka baffa, Allah ya isa ban yafe maka ba. Tunda ne mata masu haihuwar nan ta gaske ba ƙarewa suka yi a duniya ba." Wannan maganar ba ƙaramin firgita shi da gigita shi ta yi ba. Da sauri ya cire waya a kunnensa ya duba yana nanata, anya mamansa Hajiya Fatu ce wannan ko dai wrong number ya kira? Sai a lokacin ma ya tuna cewa ai ko sau ɗaya maman Fatu tun samun cikin Safiya haka siddan bata taɓa kiransu ta ce Allah ya inganta ba ko Allah ya sauƙi Safiya lafiya. An ce ba a fushi da iyaye, amma hakika Zayyan ransa ya sosu sosai da attitude ɗin mahaifiyarsa. Abin da Mama Fatu ta yi ga iyalinsa bai taɓa zaton uwa za ta yi shi ga ɗan da ta haifa ba. Har hakan ya sa ya ɗan ɗauke ƙafa daga Katsina na ɗan wani lokaci. Ya mai da hankali ga taya su Saba kula da lafiyar Safiya. Su kula da ita daga safe zuwa dare, shi kuma ya yi nasa jegon daga dare zuwa safe. A lokacin da Safiya take jegon nan ne kuma ya fahimci wani abu a halittarsa, wato jikinsa bai da jimirin haƙuri da rashin matarsa na lokaci mai tsawo. Kusan kullum Safiya na barci irin na masu jego, shi kuma yana fama da shan ruwan kanwa domin kwantar da sha'awarsa ta ɗa namiji. Ga Safiya da kunya, ire-iren hanyoyin nan na kwantar da hankalin miji da a yayin biki ko al'ada nauyinsa take ji, wani irin nauyi abin yake yi mata. Sosai take jin kunya in ya nuna mata irin abubuwan da yake so ta yi masa waɗanda su kaɗai za su iya kwantar da hankalinsa. Duk ƙoƙarinsa na fahimtar da ita shi da ita babu sauran kunya ta wannan fannin, shekara 10 ba wasa ba. Ta buɗe idanunta su yi irin rayuwar da ta dace da su, amma Safiya kunya da nauyi da gidadanci ba sa barinta, irin dai upbringing na gidan manya da ta riga ta samu da kuma rashin good socialization da zai bata damar samun exposure akan kula da miji, ko irin 'yan karance-karancen nan na zamani da ake ɗaukar ilimin rayuwar aure a cikinsu, Safiya ba ta yi. Kai dai barta a karance-karancen da zai zurfafa iliminta na architecture. Ganin karatun hikayoyin Safiya take a matsayin ɓata lokaci ko rashin tarbiyya, not because she doesn't love him, amma ta gaza sanin hanyoyin kula da buƙatun shi na aure yadda ya kamata. Alhalin ƙarshen duk wani so da soyayya ta ɗiya mace a duniya ta san namijinta Zayyan rafin daɗi ne. Ita ɗabi'arta na kunya, rusunar da ido da yakana nature ɗinta ne da Allah ya halicce ta da su tun fil azal. Kunya da kawaici da rashin zaƙewa akan sexual relationship ɗinsu. Komai shi yake a gadon aurensu, ita sai dai ya barta da surfa ido da ji masa kunya da kiran sunansa. Wannan ba zai zamo abun mamaki ba in aka yi la'akari da irin decent upbringing ɗin da Safiya ta samu a gida. Har Sofi ta yada wanka Zayyan bai je Katsina ba, ya kuma gama shirye surprising ɗinta da tarewarsu a sabon gidansu da ke cikin shahararren estate ɗinsa da ya kammala, wanda sai yanzu Allah ya yi kammaluwar shi, wato Sunset Estate. Estate ɗinsu shi da Safiya da ke Guzape. A ranar da ta yada wanka, wato ranar da ta kwana 40 da haihuwa, ya shirya komawansu gida. Cikin ikon Allah a ranar sai ga mahaifinta Malam Usman da kansa a gidansu ranar da suke shirye-shiryen tashi. Harun ya kawo shi har Abuja tun daga Ɗandume a motar Harun ɗin. Nan suka shiga hidima da bakuntar babban bakonsu Malam. Zayyan da Safiya da su Saba kowa hidima yake da zuwan Malam. Su ɗora wannan tukunya su soke wannan. Ana wadata Malam da cimuka ta alfarma. Ya wuni tur tare da su cikin ƙauna da soyayyar uba mai girma. Ya yi musu nasiha da wa'azi sosai akan muhimmancin karɓar jarabawar Ubangiji kowace iri ce. Ya tunatar da su tanadin da Ubangiji ya yi wa iyayen da suka haifi ɗa ya koma. Tare da shi aka tare ranar da yamma Sunset Estate, ya kwana tare da su a sabon gidan a Guest Wing. Harun kuma a hotel ya kwana. Kusan kwanan zaune suka yi ranar, suka raba dare a falon Safiya shi da Zayyan da Safiya. Yana mai ba su sirrin addu'o'in neman biyan buƙata. Abin da ya tado wa Zayyan kewar Baba Bello. Suka kasa tafiya su je su kwanta har asuba suna liƙe da Malam. Zayyan ya ƙara jin kansa maraya sosai da soyayyar da Malam ke ma Safiya. Sai yanzu ya fi jin kewar Baba Bello. Ya san da Baba yana raye da abubuwan da ke faruwa da yawa ba su faru ba. Da tuni shi da Safiya sun ga gata a wannan haihuwar tasu da ƙauna da tattali. A wannan lokacin da ba abin da suka fi buƙata fiye da ƙaunar iyaye da support ɗinsu. Tabbas da Baba Bello na raye ba zai watsar masa da iyali yadda mama ta yi ba. Alhalin tana ikirarin tana son sa tana kuma ƙaunarsa. A matsayin tilan ɗan da ta haifa namiji ta kasa taya shi son iyalinsa. Sai ya ji idanunsa sun kawo ruwa da hamma a lokaci guda. Har malam ya lura ya ce su tashi su je su kwanta haka. Da malam zai koma a washe gari ya ce tunda Safiya ta yada wanka Ta kuma samu lafiya zai wuce da Saba da Rayya Ɗandume. Karanta na farko da sake haɗuwa da Harun kenan tun bayan aurenta da ya zo washe gari ɗaukar malam za su wuce. Gaba ɗaya Harun ɗin malam ya canza mata, ya zama babban mutum. Harun ya samu ci gaba sosai ta kowane fanni na rayuwarsa. Harkan ɗanyen man fetur yake yi yanzu da Dangote Refinery, saboda abin da ya karanta kenan a jami'ar Maiduguri, wato Petrochemical Engineering. Bayan gaisuwarta da Harun ya amsa ya kuma yi mata ta'aziyya, bai bar wata kalma ta ƙara shiga tsakaninsu ba, bai ko kalle ta ba. Abin ya tsaya mata don kuwa Harun a can baya ya fi kowa shiga sha'aninta, ita ke basar da shi. Sanda aka yi aurenta kuma ya koma Suka yana haɗa kwalin karatunsa na biyu, kuma tun bayan aurenta in za ta iya tuna Harun bai taɓa kiranta a waya ko sau ɗaya ba. Al'amarinta da yayanta Ridwan Yaya Sheikh shi ya fi komai bata mamaki akan na Harun ɗin Ami. Don in Harun kishi yake yi ta yi aure ta bar shi, alhalin an san yana son ta tun tana ƙarama. Ita kuma ta san yana son ta ko da bai taɓa furta mata ba, to Yaya Sheikh kuma fa. Kalmar so ko kwalli ɗaya bata taɓa gifta a tsakaninta da shi ba. Gara Harun za ta ce hatta Ami ta sha gaya mata son ta yake tun tana ƙarama, amma yana kallon kansa a wanda bai isa ya aure ta ɗin ba, kasancewarsa almajiri ga malam. A wannan zuwan da malam ya yi ne yake gaya mata cewa an yi auren Yaya Sheikh a Doha, Qatar. Ya auri wata Shuwa Arab haifaffiyar Maiduguri da suka haɗu a karatu mai suna Asafe. Da malam ya ce za su tafi tare da su Saba, Zayyan ƙi yayi don ya ga yadda zaman nasu ya zame wa Safiya abin ɗebe kewa. Ba ta shiga damuwa da tunani saboda kullum suna gefenta suna kwasar ta da hirar Ami. Sai ya shigo falon suke sa musu sallama su shiga ɗakin su da ta ba su. Don haka zaman su tare da ita ya taimaka ainun wajen dawowar walwalarta. Sai ya roƙi malam alfarmar ya bar su Saba su ci gaba da zama tare da su zuwa bayan sallah, don a lokacin an kusa shiga watan Ramadan, sauran sati guda wata mai alfarma ya kama. Da ƙyar malam ya yarda ya bar su, amma ya ce sallah da kwana 3 lallai lallai ya gansu sun dawo Ɗandume. Malam da Harun suka kama hanyar koma Ɗandume washe gari. Kulawar mijin ƙwarai irin na Architect Zayyan Bello Rafin Daɗi da addu'ar kiyarin iyaye masu riƙo da addini irin nata sun taimaka matuƙa gaya wajen dawowar natsuwar Safiya bayan rashin IVF bebin da suka yi. A kullum yana ƙarfafa ta da cewa da ta haihu da bata haihu ba, shi fa yana son ta haka, she forever remain his alter ego. Sannan the only partner da yake son ya rayu da ita a duniyarsa da lahirarsa. Ba wani abu wai shi rashin haihuwa da zai sa ya juya mata baya. Yana roƙon Allah ya taya shi akan hakan. Shi ta ya aura ba abin da za ta haifa masa ba da bai ma san shi ba. Cikin kalamansa na koyaushe Zayyan yakan ce mata ko da za su mutu ba su haihu ba, ba zai taɓa amfani da hakan ya wulaƙanta ta ko ya goranta mata ba ko ya juya mata baya ba wai dalilin rashin haihuwa. Ire-iren kalamansa masu daɗi kenan da suka taru suka farfaɗo da Safiya ta soma koma harkokinta na yau da kullum bayan rasa ɗan da suka haifa. A wannan gaɓar ne kuma bayan dawowarsu Sunset Estate, Zayyan ya bata gwaggwaɓan jari ya ce ta soma business ɗin da duk take so, duk don ta kwantar da hankalinta da ƙoƙarinsa na faranta mata a bisa wuyar da ta sha wajen samun ciki da haihuwarsa, wanda ya kira da suna a cikin zuciyarsa Arif. Kuɗin project ɗin wani estate da ya yi wa gwamnati ne ya fito a goman ƙarshe na watan Ramadan, ya samu kuɗi masu kauri a hannunsa, aljihunsa ya yi nauyi sosai. Abinki da ɗa na gari, ba wanda ya fara tuna as usual idan ya samu kuɗi masu kauri a lokacin sai mahaifiyarsa Mama Fatu. Tuni ya manta da ɓacin ran da mama ta saka shi a ciki watanni kaɗan baya da suka gabata, don shi duk wata nasararsa a rayuwa yana fara dangantawa ne da iyayensa. Don haka su ne na farko da yake tuna akan alkhairi irin wannan ya same shi. Ya yi ma Baba Bello sadaka, sannan ya yi wa Mama Fati hidima. Gashi ya jima bai je Katsina ba, ya yi kewar mama, don haka ya samu Safiya har ɗaki yake gaya mata cikin farin ciki. Sofi, kina ina ne? Zo daga kusa ki ji. Ta fito daga ɗaki tana ɗaura kallabinta. Gani na Habibi, wani abu? Suka game a ƙaramin falonta da rabi rabin runguma. Saboda ya taho da sassarfa ne ita ma ta fito da sauri. Ya riƙo ƙugunta ya zagaye ta da hannayensa biyu yana murmushi irin na namijin da aljihunsa ya cika da albarka a gaban iyalinsa ya ce ma Safiya, wannan salon so nake zan gwangwaje mama da wani abu mai daraja. Wani kaya ne na kwalliyar mata suka fi kowanne daraja? Safiya na murmushi ta sakalo hannayenta a wuyansa ita ma ta ce zinari shine ƙarshen kwalliyar mata mai daraja. Ya ce to alhamdulillah, zan saya mama sarƙa da ɗan kunne da zobe da warwaro na zinare don in gwangwaje ta bazatonta. Na san mama da son kwalliya. Kuɗin nan da na gaya miki ina ta jira su fito na project ɗin Buhari yau sun fito cikin ikon Allah. Ya ce ba na taɓa manta wata sallah ina ɗan shekara 10, baba ya zo ba shi da kuɗi isasshe a hannunsa. Ya ce iyalin shi mu haƙura da kayan sallah saboda ya samu ya yi wasu abubuwan muhimmai da 'yan kuɗin hannunsa. Mama sai ta ce ai ba komai baban su, Allah ya daɗa rufe asiri baban Baffa. Sai ta ɗauki sarƙarta ta zinare ta siya ta yi mana kayan sallah ta baiwa baba ragowar kuɗin ta ce ka yi duk hidimarka da sauran kuɗin nan baban su Baffa.
Tun a lokacin abin ya tsaya min a rai, don na ga wani irin feeling na godiya da ba zan taɓa mantawa ba a fuskar Baba ga Mama. Na ƙudurce ni kuma sai na biya Mama gold ɗinta duk sanda Allah ya bani wannan damar. Ya rubuta cek na kuɗi masu yawa ya baiwa Safiya, waɗanda har sai da suka bata tsoro. Ya ce, "Sofi, so nake mama na ta yi gayu da babban zinare, ta fito kamar tauraruwa Zara a cikin mata a wannan sallar."